صلى الله عليه وآله وسلم الذي ربى الصحابة جمعاء على أن لا يسرفوا بالماء حتى إن كانوا بينهم وبين البحر مسافة القليلة. أيها المستمعون، علينا أن نشكر الله لأنعامه الكثيرة من ضمنها الماء. ‘Yan uwa masu girma, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda yake saukar mana da ruwan sama a lokacin da ya so, don ya kasance ni'ima ga dukkan abu mai rai. Allah ya faɗi cikin ayoyi daban-daban na Alƙur'ani mai girma cewa shi ke saukar da wannan ruwan gare mu. Cikin ayoyin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kamata ɗan adam ya tsoraci Allah shine saukar ruwan sama. A birnin tarayya a yau yawancin wurare ruwa na ta sauka, har kusan wannan lokaci ana ruwa. Sai ka samu ɗan adam, musamman musulmi, wani lokaci sai ya gafala, bayi ma tuna wannan ni'ima da Allah Ta'ala ya yi. Da Allah zai riƙe ruwansa, duk duniya, duk duniya ba mai iya kawo ko da ƙwayan zarra ruwa ƙwaya ɗaya tallin tal wadda ke sauka, ba za mu iya kawo shi ba. Allah yana da hanyoyi da dama na kama ɗan adam. Allah ya bar mu ne don mu tuba, mu yi ibada, mu samu aljanna. Amma idan ya danƙa mutum a nan duniya, babu mai iya kwatan mu. Ruwa kaɗai ta isa. In Allah Ta'ala ya riƙe ruwansa na kogi da na teku da na sama da na rijiya gabaki ɗaya, sai kowa ya durƙusa ya yarda cewa lallai kuwa akwai abin bauta, ba wani abin bauta idan ba Allah ba. Amma Allah sai ya bar mu yana saukarwa, muna sha, muna dukkan larurorinmu da ruwa. Wani ma baya tuna wannan ni'iman ko ɗaya. Daga cikin ni'imomin da Allah Ta'ala ya mana na ruwa shine duk wani abu mai rai bai rayuwa sai da ruwa. Allah ya tabbatar da wannan cikin Suratul Anbiya. Yace, shin kafirai ba sa gani ne? Ba da mu ake ba. Shin kafirai ba su da ido, ba sa gani cewa da sama da ƙasa da a haɗe suke? Yanzu a ilimi na zamani na kimiyya, na science, ya tabbata da ƙasa da sama da ko'ina a manne suke, Allah ne ya fasa su. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما, sai na faffasa su, na rarraba su. وجعلنا من الماء كل شيء حي, muka sanya duk abu mai rai akwai ruwa tare da shi. Duk wani ilimin bature bai iya canza wannan ayan, haka take, haka Allah Ta'ala ya yi ta. Yana magana ne akan ya tuna mana ni'imar ruwa kawai. Duk waraye yana buƙatar ruwa. Shi yasa in aka kai ka wurjanjan asibiti, abin da za a soma nema a ƙara ma ruwa. In ba ka ba, lahira za ka tafi. Allah Ta'ala ya sa wani kimiyya kaso a jikin ɗan adam na ruwa, sai an same shi ya samu lafiya. Sai Allah yana ta ba da ruwan nan kyauta, mutane suna ta butulci. Ɗan coronavirus ɗan kaɗan wanda ba a maganinsa da Allah Ta'ala ya taho da shi, kana ga ana bin ƙa'idodi kamar ƙa'idar lahira. Kaga mutum ya toshe bakinta, ya toshe hanci, ya toshe ko'ina, yana spacing, yana waye duka saboda wata ƴar ƙanƙanuwar wato ainihin ƙwaro wadda bai taɓa maganinta ba. Amma sai Allah ya ta yin ni'imomi ba a bin ƙa'idodinsa. Ya ce kar a yi kaza a yi, ya ce kar a yi kaza a yi. Wallahi Allah barin mu yake yi. Yana da hanyoyin da za mu yi ibada tilas, tilas. Amma sai aka ba mu zaɓi. Saboda haka mu dinga tuna ni'imomin da Allah ya mana, daga ciki wannan ruwa na mu dinga gode mu Allah Tabaraka wa Ta'ala. Da ruwan nan ake alwala, da ruwan nan ake wankan janaba, da ruwan nan kamfanoni da ka sani, duk wata kamfani da take fidda wani abu da ake mora, ko tufa ko karahuna ko waye, sai da ruwa. Duk wata kamfani idan ba ruwa ta gama aikinta. Haka sufurin da muke yi, tunda yanzu an daina hawan dawakai da yawa da jakuna, duk abin sufuri na zamani gaba ɗaya da ruwa suke aiki. Jirgin saman nan bai tafiya sai da ruwa, motoci ba su tafiya sai da ruwa, jirgin ruwan ma bai tafiya sai da ruwa. Allah Ta'ala kuma ya sanya tafiya akan ruwan ya zamanto kuma shine mafi arhan wato a sinadaran sufuri har a wannan zamanin, kuma ya ambata haka a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin ayoyin da muka karanta na Bakara. Sannan ruwan nan Allah Ta'ala ya sanya ruwa magani ne, shi karan kansa ruwa magani ne, musamman ruwan sama. Hatta wayanda suke ka karanta ayoyin Qur'ani a ruwa mutum ya sha, na ruwan sama ya fi. Allah Ta'ala ce وأنزلنا من السماء ماء طهورا, ruwan da muka sauka daga sama ruwa ne mai tsarki, mai tsarkakewa, zaƙinsa daban yake da kowane irin ruwa. Duk Allah ya mana wannan tabaraka wa ta'ala. Sa'annan Allah ya sanya mana shi wannan ruwan yadda zaka sha shi da laddubansa.
In za ka sha, ka ce bismillah, ka sha da ruwan hannunka na dama, kar ka sha shi a tsaye, sai dai in ta kama larura. Sa'annan ka gode ma Allah idan ka sha. Sa'annan ka bar ɗaya bisa ukun ka ruwa. Duk wannan magunguna ne. Idan ana rana, ka yawaita shan ruwa. Duk wuraren a cikin sunnan manzon Allah sassan yana na a rubuce. Sa'annan uwa uba ruwan Zamzam, wanda lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo iyalinsa Hajara, kisa ne mai tsawo, ba lokacinsa ba ne yanzu. Ya ce, "Ya Ubangiji, na bar iyalaina a cikin wannan kududdufin wanda babu ruwa a cikinsa, ga duwatsu, babu abin da ke tsirowa." Saboda imaninsa ya batta, ita ma saboda imaninta ta yadda. Da a Najeriya ne da an yi saki ba iyaka. Ta ce, "Je ka, tunda Allah ne ya ce." Lokacin da ta buƙaci ruwa, ta dinga yawo tsakanin Safa da Marwa saboda ta samu ruwa. Ta yadda da Allah, kuma ta yadda cewa ta bi mijinta. Tana dawowa ta dubi yaro mai kuka, sai ta samu ruwa ɗan bulbula a kafansa, ɗan jariri wanda baya da ƙarfi, ya bulbulo da ruwa a duwatsu masu tauri irin na Makka, ko wanda suka je sun ga irin wannan duwatsun nasu. Sai ga ruwa. Daga ranar har yau ana shan wannan ruwan, bai kare ba. Kimiyya na bincike ya nuna babu wanda ya kai shi tsarki a duniya wannan ruwan, ruwan Zamzam. Manzo Allah sun ce wannan ruwan, duk abin da kai niyya da shi ka sha, Allah ta'ala ya baka. Duk da wannan shekara ba za a aikin haji ba, muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala, a wa'anda suke daga wasu ƙasashe ba wanda suke cin ƙasan ba, Allah ta'ala ya ba dukkan masu niyya ladan sun aikata aikin haji. A ruwa yana da fa'idodi da yawa. Sa'annan Allah yana azaba da ruwa. Fir'auna da ya wuce iyaka, Allah ta'ala da ruwa ya dulmiyar da shi. Yana ji yana gani, Allah ya haɗa ruwan ya tsallakar da Annabi Musa alaihi salatu. Allah ya azabtar da al'ummomi daban-daban da ruwa. Saboda idan an ga ruwa yana zuwa, addu'a ake yi, Allahumma sayyiban nafi'a. Sa'annan mu ma mu taimaka wajen kar mu samu ambaliya na ruwa, domin ambaliya na ruwa yana halaka rayuka da dukiyoyi, kamar yadda muke gani idan ruwa ya yawa a ƙasarmu. Mu taimaka kar mu dinga jefa dauɗa a magudan ruwa har a tara shi ya zo ya taru, ya ƙi wucewa, ya zo ya jawo ambaliyar ruwa. Akwai ma'aikata na musamman akan wannan. Mu Musulunci tuni kowane irin ma'aikata akwai abin da Qur'ani ya faɗi akan wannan ma'aikatar. Sa kar ka jefa abin da zai jawo bala'i da matsala ga al'umma, domin idan ruwa ya kasa wucewa, to ambaliya zai jawo. Muna yin addu'a Allah ta'ala ya ba mu ruwa mai albarka, Allah ta'ala ya tsare mana imanin. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run.